Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Bafilatana. Yanzu ko za mu ci gaba. Shiru Baba ta yi tana kallanta, haka kawai sai ta ji sam zuciyarta ta kasa yadda da wannan laifin da ake zargin Hajiya Aisha da shi. Wallahi ko a gaban uban waye za ta iya shaidar ta kan cewa ba za ta taba iya aikata wannan gagarumin laifin ba, ko da kuwa ga dabba ne, balle tana kuma dan mutum. A haka kuma wai Muzaffar, gaskiya ita kam tana tantama a kai, ko ma menene za ta zauna da Alhaji, ta san zai sanar da ita gaskiyar lamarin, kuma ta san zai saurare ta tunda uwa ya ɗauke ta ba 'yar aikin gidansa ba. Murmushi Baba Hajara ta yi tana kallon Maryam ta ce, "Wallahi kin ban mamaki da har kika bari zuciyarki ta iya faɗawa cikin zargin matar da ta shekara 30 da ɗoriya tana tallafawa rayuwarki ta ɓangarori da dama ba tare da ta nuna gajiyawarta ba ko da sau ɗaya. Na yi mamaki sosai da kika iya yadda da wannan zargin a lokacin da bayanansu suka shiga kunnuwanki. Tabbas kin yi kuskure Maryamu, kuma kin ji kunya." Baba ta faɗa hakan tana bin Maryam da wani irin kallo wanda ya sa ta ji ta muzanta. Wani irin sanyi jikin Maryamu ya yi saboda kalaman da Baba ta faɗa. To amma ya za ta yi? Dole ne ta faɗi abin da idanuwanta suka gani mata a wannan rana. Don Hajiya Aisha ta taimaka wa rayuwarta, hakan baya nufin za ta iya zuba idanu ta kalle ta a yayin da ta yi yunƙurin kashe ɗan mijinta, wato ɗan kishiyarta Saratu. A haka hirar tasu ta tashi, jikin kowa babu ƙwari. Suna nan zaune Fadila ta shigo ɗakin, kunnen ta ɗauke da waya, ta kalli Baba ta ce, "Mom ta ce ki dafa wa Muzaffar farfesun kifi da kuma abinci mai ɗan ruwa-ruwa. And then za ki iya dafa masa wani abun mai ɗan daɗi haka, ba sai lallai wanda na lissafa miki ba," ta faɗa tana kallon baban tana wani yamutsa fuska. Murmushi Baba ta yi sannan da miƙe ta ce, "Zama bai kama ni ba, mijina can ciki babu komai, bari in je in sama masa abu mai ɗan galmi-galmi ya samu ya tauna," ta faɗa tana miƙewa bakinta ɗauke da salati ta yi kicin ta hau hidimar girkin Muzaffar. Bata wani ɗauki lokaci ba ta kammala komai, sai baza ƙamshi farfesun kifin yake yi tamkar ba tsohuwa ce ta girka shi ba. Sosai Baba ta ƙware a fagen dafa abinci, shi yasa ta yi fice a cikin gidan, musamman a gurin Muzaffar. In dai ba ita ta girka abinci ba, to wallahi lami yake zama a gurinsa, shi yasa yake son ta sosai. Da yammaci wajen ƙarfe 5, Muzaffar da ke tafiya a duke saboda yanayin condition ɗin da yake ciki ya isa katafaren garden ɗinsu wanda aka ƙawata da duk wani abu na jin daɗin rayuwa da ɗebe kewa. Ya zauna akan ɗaya daga cikin fararen kujerun da aka yi wa ado da jajayen duwatsu masu matuƙar sheƙi da ɗaukar idanu, wanda ke makotaka da katafaren swimming pool ɗin da ke wurin. Gefe kuma wasu fulawoyi ne masu fitar da wani irin nau'in ƙamshi wanda ya fi kama da na musamman gami da sanya zuciya nishaɗi. Miƙe dogayen ƙafafuwansa ya yi a kan kujera tare da ɗora zara-zaran dogayen yatsunsa a saman ƙirjinsa tare da lumshe tsumammun idanunsa, ya shiru yana nazari akan jarabawar da ta same shi a 'yan kwanakin nan. Ko kaɗan baya so a sanadinsa Abi ya rabu da matarsa ɗaya da ya daɗe yana tare da ita more than 35 years don kawai ta yi yunƙurin kashe shi. Ko ma dai menene, a shekarun baya ta wahalta masa a lokacin da yake yaro da ƙarfin jikinta da kuma bakin aljihunta. Dole tun da ta aikata hakan tana da wani ɓoyayyen dalilin da ya sa ta aikata hakan. Wani siririn tsaki ya ja a lokacin da ya tuna maganar kotu da za su sake shiga sati mai zuwa, wanda daga shi ne Hajiya Aisha za ta fuskanci hukunci. Gyara zaman kansa ya yi bisa lallausan hannun kujerar da yake kai, a haka da daɗin yanayin da ke gurin ya fara tasiri a jikin kowace gaba ta jikinsa. Lokaci guda kuma hakan ya zama tamkar wata ilhama ne daga can zuciyarsa zuwa ga Fulani girl ɗin tasa. Lumshe manyan idanunsa ya yi tare da buɗe su lokaci guda akan korayen tsirran da suka ƙawata gurin, ya saki wani ƙayataccen murmushi wanda hakan ya sa dimples ɗinsa both side suka lotsa a tare. A hankali can ƙasan makoshinsa ya ce, "I miss you, baby. I miss everything about you, my poor baby," ya faɗa yana gyara zaman hannayensa da ke zuba saman ƙirjinsa. Wata danƙarerriyar jeep ce ƙirar Ford ta silalo cikin harabar gidan, maroon color, wadda ta ji uban tinted.
Da gani ka san duk wanda ya kasance mamallakin wannan mota, to la shakka hannunsa ya cuɗi gadon bayansa. A nutse motar ta yi fakin, sannan ta ɓalle murfin motar ta sanyo kafar ta waje, wadda ke cikin wani haɗaɗɗen takalmi baki wuluk mai bala'in tsini da shi, sai walwali yake saboda stones ɗin da aka yi masa ado da su masu matuƙar haske da ɗaukar idanu. Hajar ce, the IG daughter, ta sauko cikin wata shaiɗaniyar shiga ta ban mamaki, tamkar wadda za ta zaɓen sarauniyar kyau. Komai na jikinta baki ne, hakan ne ya bawa hasken fata ta damar bayyana a sarari. Sosai doguwar rigar mai fasalin fitted gown ta amshi jikinta tare da matse ta sosai ta yadda duk wata halitta ta jikinta ta bayyana. A yangance take tafiya tana zuba yauƙi, tana ƙoƙarin shiga falon gidan suka ci karo da Baba Hajara, wadda ke ɗauke da babban plate a hannunta, ta shirya wa ɗan gaban goshin nata abinci za ta kai masa. Da fara'arta da bata kai zuciya ba, Hajar ta ce, "Let me help you, old woman." Ba musu ta miƙa mata farantin tana kallonta baki a sake. Murmushi ta sakin mata ta ce, "Yana ina na kai masa, dan na san wannan abincin da ganinsa namijin Hajar ne, ko tsohuwa?" Gyaɗa mata kai ta yi tare da nuna mata hanyar garden ba tare da ta iya magana ba. Don ita har ga Allah lamarin yarinya na yana masifar bata tsoro. Wannan wani irin lalacewar zamani ne haka? Ko a jikin Hajar san bata damu da irin kallon da tsohuwar ke binta da shi ba, ta yi hanyar inda ta nuna mata tana wani jujjuya mazaunai. A haka ta isa garden ɗin ta same shi idanunsa a lumshe. Ajiye plate ɗin ta yi, sannan ta sunkuya dab da fuskarsa tana wani bin fuskarsa da kallo kamar za ta cinye shi ɗanye. Saukar numfashin nata ne suka haifar da sarƙewar numfashi a tsakaninsu. Take shauƙin so ya fara fuskar Hajar, ta fara ƙoƙarin kai wa jajayen labbarsa farmaki. Hakan ya sa shi buɗe idanu da sauri ya sauke su bisa beauty face ɗinta. Ja da baya ta yi da sauri saboda wani irin bala'in kwarjini da ya yi mata. Kallon tsaf ya yi mata kimanin 5 seconds. Sannan ya miƙe ya bar mata gurin yana riƙe da cikinsa. Gaba ɗaya ji yake dama ya kwashe 'yar banza da mari ko za ta fita daga sabgarsa. Wannan wani irin bala'i ne haka? Shi dai kam Allah ya jarabce shi da jarabawar yarinyar nan, wadda idan har bai yi da gaske ba, tsaf za ta iya jefa shi a masifa wata rana. Fashewa da kuka Hajar ta yi a gurin saboda takaicin abin da ya yi mata, amma saboda naci irin nata haka ta miƙe ta bi bayansa, a still tana kuka. Gembu, Taraba State. Tunda wannan mummunan al'amari ya faru da Inna Laure, gaba ɗaya duniya ta juya mata baya, duk ta bi ta rame ta koɗe kamar ba ita ba. Yawan masifan nan ma duk babu, ta daina, kullum ba ta da aiki sai kuka. Yau kimanin wata guda kenan da faruwar lamarin, amma sam ta kasa mantawa da komai. Duk sanda ta tuna, ji take tamkar a lokacin abin ke faruwa da ita. Hakika fyaɗe babbar masifa ce mai zaman kanta, kuma duk wadda aka yi wa shi an gama kashe mata rayuwa na har abada. Yau ma kamar kullum, Modibo da ke tsaye jikin ƙofar ɗakin ta ya ɗaga labulen buhun yana kallon ta. Kukan take yi, duk yanda ya so ya share ta kasawa ya. Dole ta sa ya shiga ɗakin ya zauna daga gefen katifar ciyawar da ke ɗakin, ya dube ta, ya dinga bata baki har ya samu ta shiru. Sosai dinga zuba mata nasiha akan yadda da kaddara da kuma haƙuri. Babu abin da take sai kuka tare da nadamar bijirewa umarninsa da ta yi a baya. Tabbas da bata biye wa son zuciyarta ba, watakila da yanzu ta tsira da sauran mutuncinta. Shi dai Modibo miƙewa kawai ya bar mata ɗakin, don tun da abin ya faru ya ji gaba ɗaya Laura ta gama sire masa. Baya jin zai iya zaman aure da ita ko kaɗan, sai dai zai mata alfarma guda ɗaya: ci gaba da zama da ita ba tare da wani abu ya gifta a tsakaninsu ba. Idan ta amince da hakan, to shikenan, zai ci gaba da zama da ita a haka, tunda duk wanda ya rufe asirin wani, to Allah zai rufe asirinsa. Ba don haka ba, wallahi tabbas da ya gama zama da Laura har abada, ko don saboda miyagun halayenta da ta daɗe tana nuna wa ɗiyarsa. Wannan rayuwar ta Laura shi a ganin sa madubi ce ta rayuwa ga kowace muguwar mace wadda take ɗaukar ɗan kishiya a matsayin kara zube ko kuma wofi ma. Shi ɗa na kowa ne, kuma duk abin da ka ƙudurta a zuciyarka shine yake jagoranta akalar rayuwarka. Abuja. Ko da suka dawo daga asibiti ba su samu Hajar a gida ba, wannan dalilin yasa san bata san da zuwan Rabe gidan ba. Tana can tana neman soyayyar Muzaffar a gidansu. A ɗakin Ziyada aka sauke ta, sannan mom ta bada umarnin Ziyada ta tsefe mata wannan gashin nata da ya ci uban datti, a gyara mata, amma fa Rabe ta ƙi yadda. Sai zuba ihu take yi da ta ga Ziyada na neman takura mata ne. Ne yasa ta busge jikinta ta koma gefen Idiyan ta zauna tana matsar ƙwalla. Dole ta sa Ziyada ta ƙyale ta. Dariya Idiyan ya yi, sannan ya kalli Ziyada ya ce, "Ba na abin tsifan gashin." Ba musu ta miƙa masa, ya kama dogon jelan katuwan kalban nata ya fara tsefewa a hankali tamkar wanda ke koyon tsifan.
Ya mutsa fuska ta fara yi alaman tana jin zafi. Ta fara ƙoƙarin tashi, ya haɗe rai, dole ta sa ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta. A haka har ya gama warware mata, kasancewa guda biyu ne dama kalba. Nan da nan gashin ya baje a gadon bayanta tare da rufe mata fuska. Daga Mom har Ziyada sai da yanayin gashin nata ya ba su mamaki. Ranar Mom ce da kanta ta wanke mata gashin tas a toilet ɗin Ziyada, nan ma ba ƙaramin dambarwa suka sha da ita sannan aka gama. Bayan an gama wankin kan ne Mom ta yi mata wanka tas ta wanke ta, sai zuba ihu take yi, sai dai duk uban ihun da take zubawa bai hana Mom saɓe ta tas ba. Tawul ta sa babba ta ɗaura mata tare da busar mata da gashin tas wanda ya ƙara wani mugun baƙi da santsi. Sannan suka fito, Mom ta ce Ziyada ta bata kayan bacci ta saka. Doguwar riga ta ɗauko mata mai ƙaramin hannu, da ƙyar ta yadda ta nuna mata ta sa, amma sam ta ƙi yadda a kama gashin. Dole suka ƙyale ta, sai uban kuka take zuba musu. Tana fitowa falon ta faɗa jikin Idiyan ta fara wani sabon kukan. Hular hannun Ziyada ya karɓa ya saka mata. Duk da haka gashin bai rufe ba, sai faman sauke ajiyar zuciya take. A haka suka yi dinner tana manne a jikinsa har ta fara bacci, sannan ya miƙe tare da zare jikinsa daga nata zai bar falon. Da sauri ita ma ta miƙe tana bin shi, duk irin baccin da ke idon ta. Tsayawa ya cak yana kallon ta, bai ce komai ba. Ya nufi ɗakin Ziyada, tana biye da shi har suka shiga. Mom da Ziyada na kallon ikon Allah. Ziyada da sake baki tana kallon su ta kalli Mom ta ce, "Momsi, wallahi ni kam tausayi take bani. Bata iya Hausa ba fa, gashi kuma kaddara ta kutso mata da silar rabuwa da iyayenta ba. Na tabbata yanzu iyayenta hankalinsa a tashe yake sabida batanta." Shiru Mom ta yi ita ma tana kallonta, ita kanta tunani da yake mata yawo kenan a saman zuciyarta. Amma insha Allahu ita kuwa za ta taimaka wannan yarinyar har zuwa ranar da za su maida ta gaban iyayenta. Don ita har ga Allah take jin yarinya a cikin ranta, musamman idan tana kallonta. To amma wani ɓangare na zuciyarta ya ce, ya zaki da mijinki wanda bai baya son kowa ya raɓe ku sai shi da 'ya'yansa? Shin ta ina kike tsammanin za su zauna inuwa ɗaya da wannan yarinyar da kike burin taimako? Gabanta ne buga da ƙarfi a lokacin da ta tuna mijin nata. Suna shiga ya nuna mata gado ya ce, "Hau ki kwanta." Kasa yi masa musu ta yi, ta gadon, still tana kallonsa. Wani bala'in laushi ta ji wanda bata taba jin irinsa ba a iya rayuwar. Da wani irin mugun sauri ta sauko tana ihu za ta shige jikinsa, ya dakatar da ita. Yana kallon tsakiyar ƙwayar idanunta ya sake ce mata, "Hau ki kwanta." Nan ma ba ƙaramar wahala ta bashi ba sannan ta hau ta kwanta ɗin. Sai da ya tabbatar da bacci ya ɗauke ta sannan ya fita daga ɗakin yana murmushi. Inda ya bar su Mom da Ziyada a nan ya dawo ya same su, komawa ya zauna sannan ya kalle su ga baki ɗayansu suka fashe da dariya. Mom ce ta kalle shi ta ce, "Wallahi Idiyan, akwai aiki a gabanmu babba ma kuwa. Bai kasi yarinyar nan daga ganinta da kuma yanayinta cikakkiyar asalin Bafulatanar da ke rayuwa a cikin daji ce." Ajiyar zuciya ya dan sauke sannan ya kalli Mom ya ce, "Ni kaina Mom na lura da hakan. Duba da yadda take yawan janyewa daga mutane tare da nuna tsoronta ƙarara ga wasu abubuwa. Tabbas bata taɓa ganin su ba, kuma bata san da su ba. Anyway, we have to help her with everything da za ta buƙata a rayuwa, especially knowledge." Daga kai Mom ta yi alamar gamsuwa da maganganunsa ta ce, "But sweetie, what about her parent da kuma danginta? San bai kamata a ce daga ka buge masu yarinya da mota ka ɗauko ta daga garinsu ka kawo ta nan ba. Idiyan, I'm sure of duk inda iyayen yarinyar nan suke, wallahi na san hankalinsu ba zai taɓa kwanciya ba. Don haka duk yanda za a yi ka samu idan ta ƙara samun sauƙi ka mayar musu da yarinya inda haɗarin motar ya faru. Na tabbata ba za ta kasa tuna inda gidansu yake ba." Kallon Mom Ziyada ta yi da sauri, idanunta na shirin zubar da hawaye, ta ce, "Please Mom, let her to stay with us for long while before she gets to her own parent. Please Mom. In dai har ba ita ce da kanta ta ce za ta tafi ba, don Allah kar ku sake cewa a mayar da ita, please. Wallahi daga lokacin da na fara kallon ƙwayar idonta na fahimci there is something behind her, Mom. It's either good or bad. Allah shi kaɗai ya sani, but please Mom, let her to stay don manzon Allah," ta faɗa tana fashewa da ku. Gaba ɗayan su kallonta suke yi, shi kansa Idiyan baya so ya yi jayayya da ita ne, amma a zahiri sam baya so ya mayar da yarinyar. Haka kawai ya ji Ubangiji ya sa masa wani irin tausayinta wanda shi kansa bai san daga ina hakan ke fitowa ba.
A yanzu ba shi da burin da ya wuce ga rayuwar yarinyar ta inganta, ta yadda baya so ya ga ta rasa wani abu a cikin rayuwarta. Kowace daƙiƙa idan ya kalle ta, burinsa akan ta ƙara yawa suke yi, na son ganin ta zama kamar kowa. Hajar ce ta shigo falon, hannunta ɗauke da mukullin motanta, tana ba da step tamkar mai koyon tafiya. Da kallon mamaki mom ta bi ta, sannan ta mai da kallonta ga agogo ta ce, "Ke, daga ina kike at this time, eh?" Duka su kafe ta suka yi da idanu suna jiran su ji amsarta. Turo baki ta yi tare da jan kujerar dining ɗin ta ce, "Gidan su Fadila na je karɓar wani abu a gurinta, an kuma abin da ubanki ya ajiye a gidan kika je karɓowa ko?" Mom ta katse ta cikin fushi sannan ta ci gaba da cewa, "Wai ke mara hankalin ina ce Hajar, wai dan uwarki nan ƙasar Indiya ce da mata ke zuwa gidan su miji neman aure?" Murmushi Idiya na yi wanda yake bayyana takaicinsa akan ɗabi'ar ƙanwata, sai ce, "Ai kuwa Indiya ma mom, namiji shi ke fara zuwa da danginsa su ga yarinya kafin daga bisani a biya sadaki a ɗaura musu aure. Kin ga kenan ko anan matan Indiyawan da addini bai ishe su ba sun fi Hajar hankali da kuma mutunta kansu. Na rantse da Allah mom, ko da a ce ni ne Muzaffar ba zan taɓa auren wannan mahaukaciyar ba, wadda bata san ciwon kanta ba, a uwar 'ya'yana ba, ina sai dai a kai kasuwa." Ya faɗa cikin ɗaga murya alamar ta gama ba shi haushi. Kustai ta ƙi magana saboda ta san tana yin magana zai ci ubanta a falon, yasa ta sunkuyar da kai tana hawaye. Ita dai Ziyada kallon su kawai take yi tana mamakin wannan ɗabi'ar ta ‘yar uwar tata. Miƙewa ya bar falon, Ziyada ma ta kama hanyar ɗakin ta, ya kasance daga mom sai ita, hakan ne ba ta damar yi mata faɗa sosai, sannan ta miƙe ta bar mata gurin tana. Bangaren Muzaffar kuwa sosai yake samun sauƙi dan yanzu yana iya miƙewa ya yi tafiya kamar yadda yake a da, sai dai ramar da take tare da shi komai yanzu baya jin daɗinsa ko kaɗan, musamman idan ya zauna shi kaɗai, ba shi da wani aiki wanda ya wuce na tunani. Gaba ɗaya duniyar ta fice masa a kai saboda yadda mutanen cikinta suke sam wasunsu ba su da imani, sukan iya aikata komai akan abin duniya. Abu ɗaya ne yake masa yawo a saman zuciyarsa shine me yasa Ummi take ƙoƙarin kashe shi ta hanyar bashi guba a abinci? Amsar da ya gaza samu kenan har yanzu, duk da cewar wani ɓangare na zuciyarsa suna yi mata uzuri akan yunƙurin nata. Wayarsa da ke gefen bedside ce ta ɗauki ruri, a kasalance ya miƙa kyawawan hannayensa ma'abota dogayen yatsu ya ɗauko wayar. Murmushi ya saki a lokacin da ya ga sunan Idris na yawo a saman makeken screen na wayar. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ɗaga yana dariya. Tawa baki Idiya ne ya ce, "Ka yi dariya mana, wallahi Zafar baka da kirki sam, amma ka san me? Wallahi daga yau ba zan ƙara neman ka ba. Tunda dai ɗan iska ne kai, baka da zumunci ko kaɗan." Muzaffar ya yi dariya sosai sannan ya ce, "I'm sorry buddy, but I'm not in Nigeria, that's why ban kira ka ba. Ba na gaya ma zani India ba wani meeting? To wallahi ban daɗe da dawowa ba, yau sati na ɗaya kenan ai." Idiya ne ya ce, "Oops, joma joma guy, matsalata da kai baka da kirki ne kawai." Zai magana kenan Idiya na sake cewa, "Joma joma guy, matsalanka ne, not mine. Anyway, I'm within the neighborhood. If na gama, I will let you know, insha Allah. Zan shiga gidanku na ganka, shugaban marasa kirki." Dariya Muzaffar ya yi ya ce, "Wurin wa za ka zuwa area ɗin mu?" Taɓa baki Idiya ne ya ce, "To see Muhammad Fuad Almakura." Bayi ya katse wayar. Sai wajen 3 Idiya ne ƙaraso gidan, direct part ɗin mom ya nufa da sallama. A falon ƙasa ya same ta, nan ya ƙarasa cike da girmamawa ya gaishe ta, da sakin fuska ta amsa tare da faɗin, "Ya su maminka?" Idiyan ya ce, "They are all fine, mom." Cike da tsokana ta kalle shi ta ce, "Oh Allah, kullum sai ƙara girma kuke yi daga kai hashi, amma an rasa wanda zai ajiye mata. Ko sai faman yawo kuke yi a gari haka nan, ko kunya ma ba kwa ji. Nan gaba dai ina jin sai na samo muku masu digiri faranti." Dariya ya kyalkyale da shi. A haka Fadila ta sako falon ta same shi. A yangance ta ce, "Hi." Bai ko kalle ta ba ya ce, "Hi." Miƙewa ya ce, "Mom, barin je gurin wancan tuzurin." Dariya ta yi ta ce, "Tuzurai dai zaka ce." Yana shiga falon ya same shi yana shan kofi. Nan suka shiga hirar yaushe gamo. Basu wani jima tare ba kiran Ziyada ya shigo wayan shi, yana ganin kiran ya san akwai matsala. Don haka ya ɗaga ya ce, "Ya aka yi?" Daga ɓangaren Ziyada ta ce, "Ya Idiyan, wallahi ta ƙi cin abinci kuma sai kuka take yi wai bata ganka ba." Murmushi ya ce, "Okay, I'm coming insha Allah." Ziyada ta ce, "Okay," tare da kashe wayar. Miƙewa ya ce, "My guy, sai mun yi waya."
Bai jira cewarsa ba ya fice daga falon da sauri. A kwana tashi ba wuya a gurin Allah, yau ya kama Litinin, wanda ya daidai da 14 ga watan Janairu shekara ta 2020, wanda ya daidai da zartarwar alƙalin da ke jagorantar shari'a su Abi da Ummi akan yunkurin kashe masa ɗan da ya haifa da cikinsa. Kasancewar shari'a ta sirri ce yasa ba wani cikuwa a cikin babban falon. Alƙali Abubakar Najib ne, sai magatakardansa da kuma masu hurumi na zartarwa da ke kotun tare da sauran jama'ar Alƙali Abubakar Najib ta ɓangaren aiki. Gefe kuma Ummi ce hannunta ɗaure cikin sarƙa, sai kuma Abi da Mum da ke ɗan nesa da ita, sai Maryam da kuma Muzaffar da Fadila a cikinsu. Babu Hajara ce kawai babu. Alƙali ya kalli Maryam da aka gabatar masa a matsayin shaida lokacin da abin ya faru ya ce, "Ya sunanki?" Ɗagowa ta yi jikinta a mace ta ce, "Suna na Maryam Alasin Mai Gatari, ranka ya daɗe." Alƙali ya ce, "Kina nan lokacin da Aisha ta zuba wa ɗan mijinta guba a cikin abincin da ta girka masa da hannunta?" Da sauri Maryam ta girgiza kai ta ce, "Ban ga sanda ta zuba ba, amma tabbas ita ce ta girka da kanta kuma ta zuba masa da hannunta. Kusan a tare ma suka fara cin abincin, sai dai ita nata ta zuba ganye sosai saboda tana da ciwon siga." Alƙali ya sake kallon Maryam a karo na huɗu kimanin 'yan sakanni ya ce, "Kenan ita ma irin abincin da ta zuba masan ta ci kenan?" Da sauri Maryam ta ce, "Shi eh, ranka ya daɗe, shi ta ci. Hatta lemon da ya sha ita ma shi ta sha. Bayan sun gama ne na kwashe kwanukan abincin na tafi ina wankewa, shine na ji ihunsa. Lokacin da na taho daga kicin a tsaye na ganta a kansa duk ta rikice, amma ta rasa ma yanda za ta yi da shi saboda tsabar yanda ta gigice." Girgiza kai alkali ya yi tare da mai da kallonsa ga Hajiya Aisha, wadda duk ta bi ta fita hayyacinta, bakinta duk ya bushe saboda rashin cin abinci, ya ce, "Aisha, kina da ja akan abin da Maryam ta faɗa a kanki?" Girgiza mai kai ta yi ta ce, "A ba ni da abin faɗa a kai. Komai ta faɗa gaskiya ne a kaina, ni ce na zuba masa guba da hannuna don ya ci ya mutu saboda bana ƙaunarsa ko daidai da ƙwayar zarra, ranka shi daɗe. Don haka kawai ka yanke min hukunci daidai da laifina," ta faɗa a lokacin da idanunta suka sauya launi zuwa zubar da hawaye. Masu sauraro, bar mu kwana nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade